Wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Marubucin Labari kashi na 70 ne, January 27, 2023. Ba ta lege a gare ku a daidai wannan lokaci. Abin da ya gani ne ya sanya shi ya yi saranda, hawaye ya fara zubo masa, jikinsa ya kama rawa, shagonsa ya ƙone ƙurmus, in banda toka babu komai. Suraj bai san sanda ya zube ƙasa ba ya fashe da kuka. Mutane da ke ƙofar gidansu sun ba shi tausayi. Abin da ya daɗa ƙona zuciyar Suraj shine kuɗinsa gaba ɗaya suna cikin shagonsa. Niyyarsa ya dawo makaranta ya je kasuwa ya ƙaro kaya. Ya san Sabuwa ce don ta rantse da Allah sai ta ƙona masa shago. Ta kuma sha alwashin duk yanda za ta yi sai ta yi ta ga ta hana shi karatu. Ta ga ya wulaƙanta. Da ƙyar ya gama diploma, shi ma ba a sa ranta ba. Nan da nan zazzaɓi ya rufe shi, da ƙyar ya tashi ya shiga gida, hawaye na zuban masa, ganin Sabuwa ya yi tana masa murmushin mugunta. "Sannu da dawowa Surajo," ta ce tana ƙyalƙyala dariyar mugunta wanda ya daɗa ƙona masa rai. "Surajo kenan, har yanzu baka san Sabuwa ba. Ni burutun kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya, tunda na ce na tsane ka, to wallahi duk farin cikin rayuwarka sai na rushe, sai na lalata ka, sai na tsiyata ka. Sai na cusa ma ƙunci da zai tarwatsa rayuwarka gaba ɗaya." Bai iya cewa komai ba, domin kuwa duk abin da take masa baya mayar da martani. Mahaifinsa ya kwaɓe shi, akwai sanda ya mayar mata da martani mahaifinsa ya kore shi daga gidan. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa, ya zaro makulli zai buɗe, ya ga an ɓalle kwaɗon, gabansa ya faɗi, ya shiga ɗakin da sauri, ya ga ta'adin da Sabuwa ta masa, tsakiyar katifar ta ƙone ƙurmus, wato ta inda wato ta kunna mata wuta. Littattafansa duka ta yaga, inda Allah ya taimake shi credentials ɗinsa suna gidan yayarsa, ya ɓoye su tunda ya fahimci Sabuwa tana harin su. Komai na ɗakin ya ƙone ƙurmus, sai hayaƙi da toka. Suraj ya fasa ihu, ya sake zubewa ƙasa yana fashewa da kuka. Yanzu ya zai yi? Sabuwa ta ƙona shagonsa, kuɗinsa, suturarsa da komai mallakinsa, ba shi da komai yanzu. Ga mahaifiyarsa ba ta da hali, ita ce kawai ke tausayinsa. Yayyinsa duk mata ne, suna tausayinsa ne kawai ta ɓangaren abin da Sabuwa take masa da yadda mahaifinsa ya juya masa baya, amma suna jin haushinsa ta yadda ya dage sai ya yi karatu. Ya daɗe yana kuka da tunanin yadda zai yi, ya gaji da zuwa wajen mahaifiyarsa neman taimako, don ya san takura kanta take bashi. Ga wata uwar yunwa da yake ji yanzu, ba shi da ko sisi. Cikin layi ya tashi ya fitar da ƙonannun kayansa, ya ɗauko tsintsiya ya share ɗakin tas, ya tsaya yana kallon yadda ɗakin ya yi baƙi, ya dawo kamar filin ƙwallo. Ba komai. Ya fita gidan yana tunanin inda za shi, ga yunwa da ke damunsa. Wata hanya ya nufa ya miƙa, ya rasa dalilin da ya sa ya bi hanyar, amma sai ya ga wataƙila don waje ne da ba mutane sosai. Ya zauna a wani kango ya riƙa tunanin hanyar da zai bi ya samu kuɗi ya kuma samu mafita. Kwatsam idonsa ya kai kan wata 1,000 da ke yashi a ƙasa, gabansa ya faɗi don ya tuna abin da ya faru da shi a shekarun baya, da 1,000 ne aka yaudare shi aka sace shi. A nan muka tsaya a labarin Suraj a baya, wato daidai inda ya ɗauki 1,000. Suraj ya tsaya yana tunanin al'amarin da ya faru da shi a wancan karan, sai kuma wata zuciya ta ce masa ai ko da za a maimaita irin wancan sai ya ɗauka, matuƙar zai samu mafita a rayuwarsa. Don haka ya yi saurin ɗauka, a take ya ɓace ɓat daga wajen. A gidan da ya tsinci kansa kamar yadda ya tsinci kansa a wancan karan, sai dai yau zaune yake akan kujera. Ambar, Ambirin da Alras suna zazzaune. Halim yana daga gefe, dukkaninsu sun zubo masa ido suna murmushi. Ambar ta ce, "Na riga na gaya ma Suraj, tunda tauraron mu ya nuna ka, ba za mu taɓa ƙyale ka ba. Ka yi nasarar guduwa a wancan karan sanadiyyar aljana Safina. Sai gashi yanzu ka dawo gare mu a lokacin da muka fi buƙatar ka. Wato a lokacin da yanzu kake cikin cikakken matashi. Na san yanzu za ka amince da kasancewa a cikinmu, domin kuwa mun san me ya faru a tsakaninka da Sabuwa." Suraj ya lumshe ido.
Tabbas ba shi da wata mafita da ya wuce ya kasance tare da Ambar, ya zama ɗan Nur. To su waye Ambar, menene Nur, me ya faru tsakanin su Ambar da Suraj a karo na farko? Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Na amince 100%, Suraj ya ce cikin tabbatarwa. Dukkaninsu suka yi murmushi. Alras ta gabatar masa da furar nan kalar wacce ta ba Bilal, ta kuma sa ya yi wanka tamkar yadda Bilal ya yi. Nan shi ma ya ji canji a jikinsa. Ambar ta ce, "Yanzu za ka koma gida, za mu tattauna daga baya. Idan ka koma ka nufi ɗakinka kawai kai tsaye," ta ce tana miƙa masa wani key ya karɓa. "Sabuwa ba za ta iya ɓalla key ɗin nan ba, kuma ita da sanin sirrinka har abada. Ba ma ita ba, kowa da kowa. Idan har ka ga wani ya san sirrinka, to kai ka so." Tana gama faɗin hakan ta yi tafi, sai Suraj ya tsinci kansa a nan inda ya zauna. Ganin al'amarin yake kamar a mafarki, bai gaskata hakan ba sai da ya ga key ɗin nan da Ambar ta bashi a hannunsa. Da sauri ya tashi ya taho gida, yana shiga Sabuwa daga cikin gida ta ce, "Wani ɗan kutumar uban ne ba sallama ya shigo mana gida?" Suraj ya ce, "Suraj ne, na yi sallama baki ji ba." "Kutumar ubanka da ban ji ba, shege tsinannen yaro mara tarbiyya da ya sha tsiya a nonon tsinanniyar uwarsa." Duk da ransa ya ɓaci sai ya share, don inda Sabo ya saba. Sabuwa in ta tashi zagin sa har uwarsa take sanyawa da bata ji ba bata gani ba. Bisa mamaki kuwa ya ga sabon padlock a jikin ƙofar, ya sa key ya buɗe, sai ya ga abin mamaki. Ɗakin sai ƙyalli yake, wasu curtains, bangon ma ya sha fenti, ‘'yan ubansa. Ƙasa an sa kafet mai tsada da ɗaukar hankali, ga katifar gado huta, gefe guda ga ƙaramin firij nan na gayu, a can gefe takalman samari ne sun kai set 10, ga akwatin kaya nan shaƙare da kaya masu tsada kuma masu kyau na gayu. Agogo kala-kala, turaruka duk suna gefe da dukkan abin da ya kamata. Kai iya tsaruwa ɗakin ya tsaru, an tsara shi da dukkan abin da matashi ɗan gaye yake buƙata. A kan katifar kuɗi ne maƙudai da aƙalla za su kai 200,000, ga su cornflakes da kayan tea su ma an adana su. Wow! Suraj ya yi murmushi tare da mamaki, baƙin cikinsa ya yaye, ya ayyana a ransa. Lallai Nur a gare shi alheri ne. Ya faɗa kan katifar yana tuno kaɗan daga cikin rayuwarsa. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin kashi na 71 a ranar 3 February 2023, wato ranar Friday mai zuwa.